Nan na saya, Allah ya azurta su suka zama haka, ba ma dabbobin ba, hatta bawan da ke kula da su daga cikin kuɗin ne, ɗauki abinka ka tafi. Ya kora dabbobinsa haɗe da bawan nan ya tafi da shi ba tare da na ɗau komai a ciki ba. Bayan ya ba da wannan labari, a cikin duhun dutse sai ya ɗaga hannu sama yana cewa, ya Allah, in dai na yi wannan ne don in tsare haƙƙi mai rauni, in dai na yi wannan ne don mayar amana zuwa ga masu ita, in dai na yi wannan ne don tsoron azabarka, in dai na yi wannan ne don kwaɗayin rahamar shiga aljannarka, ya Allah, ka da mu daga wannan hali da yanayi da muke ciki. Yana gama wannan bayani sai aka ga dutse ya ɗan matsa kaɗan, amma ba za su iya fita ba. Kaga alama ta nuna Allah ya amshi addu'a. Kaga alama ta nuna ashe ana tawassuli da aikin alkhairi a nemi mafita cikin yanayi. Kaga alama ta nuna mahimmancin tsaye amana da biyan mai rauni haƙƙinsa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku biya lebur haƙƙin aikin da ya maku tun kafin zufansa ya bushe. Bayan ya idar da bayani, sai na biyu ya miƙe ya ce, ya Allah, ni ma na tuna akwai wata yarinya ‘yar Amina, kuma hiya a habbun nasu ilayya, ita ce mafi soyuwan mutane zuwa gare ni. Na yi na yi ta yadda da ni, ta kaɗaita da ni, in ba ta dinari 120 mu keɓanta, yadda. Nan Allah ya rabe mu da fari, ta zo neman gudunmawa, na ce sai dai ta yadda da abin da na ce. Sai ce mun, almautu a hawan ilayya min hada, wallahi gara mutu da wannan. Talauci ya matsa mata, bayan lokaci ta dawo, na sake cewa sai dai ta amince, ta sake ce mun almautu a hawan ilayya min hada. A karo na uku ba yadda za ta, sai ta yadda ta bani kan ba ta dinari 120. Ya ce sai da muka kaɗai ta alaƙi daga ni da ita, na saka cinyoyi na tsakanin cinyoyinta, ta ce, ya kai bawan Allah, ka ji ba da faɗin wannan kalma na tashi jikina na rawa, ta miƙo min dinari na 120, na ce na ban mata bisa sabilillah. Na fita ina mai nadama da roƙon Allah gafarar zunuban da na aikata. Shi ma bayan ya ba da wannan labari sai ya ɗaga hannu, ya Allah, in dai na yi wannan ne don jin tsoron azabar ka da kwaɗayin rahamar ka, Allah ka fitar da mu daga wannan yanayi da hali da muke ciki. Shi ma bayan ya gama faɗi sai aka ga dutse ya ɗan matsa kaɗan, amma ba za su iya fita ba. Wannan ma ya nuna mana Allah ya amshi addu'a. Wannan ya nuna mana ana tawassuli da aikin alkhairi a nemi mafita. Wannan ya nuna mana illa da haɗarin zina a musulunci. Na uku shi ma sai ya miƙe ya ce, ya Allah, ni kuma iyaye nake da shi tsofaffi guda biyu, an kai matsayin sun tsufa har ba sa iya cin abinci da kansu, ni nake ba su abinci a baki da ruwa kamar yadda suke bani ina ƙarami. Idan suka yi kashi ko fitsari kwashi, idan ana sanyi su ce kai su cikin hantsi fito da su, in rana ta yi zafi mai da su cikin ɗaki, idan sun buƙaci ziyara wasu ‘yan uwa, goya ɗayansu a bayana in kai shi in dawo da shi. Ran nan ma na je na kawo masu abincin na dare, na tatso masu nono, madara da ainihin dabino da ɗan abin da za su ci. Na zo iske sun kwanta suna fashi, ni kuma na yi kyamar barkar da su. A ƙarshe dole na zauna ne haƙuri, suna jira har sai su farka in ba su. Ga ‘ya'yana ƙanana suna kukan yunwa da iyalaina, amma na kyamaci in fara ba su, ina nufin sai iyayena sun sha sun rage sannan ɗauka a ba su. Bayan ya faɗi wannan, ya ce aka yi gaba ɗawainiya da su har Allah ya ba su. Ya ce, to ya Allah, ina roƙonka, in dai na yi wannan ne don in kyautata ma iyayena kamar yadda kai umarni, kuma in nemi aljanna ka, kuma in ji tsoron azabarka, Allah fitar da mu daga wannan yanayi da hali da muke ciki. Yana gama yin addu'a kawai gaba ɗaya sai dutse ya fice gaba ɗaya, sai suka fito suka ci gaba da tafiya. Allahu akbar. Wannan yake nuna mana da zarar al'ummar musulmi suna neman mafita a cikin bala'o'i.
fitar da mu daga wannan yanayi na damuwa da muke ciki. Ba dan komai ba, domin Alƙur'ani ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Wa qala rabbukum.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Mutanen Yobe State.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Mutanen jihar Borno.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Mutanen Adamawa.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Mutanen Taraba.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Benue.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Kogi.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Babban birnin tarayya.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Niger State.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Kebbi.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Sokoto.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Zamfara.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Katsina.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Kano.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Jigawa.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Gombe, Bauchi.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Plateau.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Jihar Kaduna.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Birnin Gwari.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Rigacikun.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
To me ya ƙarshe?
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Allah ya ce wa ƙala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ku roƙe ni, zan ansa muku. Allah ya ce innal ladina yastakbiruna an ibadati, lalle haƙiƙa wa'inda ke girman kai game da yi min addu'a, sai yadkhuluna jahannama dakhirina, da sannu za su shiga wutar jahannama suna kaskantattu. Wani ayar cewa Allah ya yi kul ma ya abu bikum.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم.
Na'am.
فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Allah ya ce kul ma ya abu bikum rabbi laula du'a'ukum, wallahi Allah bai damu da ku ba in bacin addu'o'in ku. Can a wani wurin sai Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع
Ai akwai kawai da Na'am.
Faɗi point ɗaya cikin abubuwa. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, ni abin da nake roƙo kuma nake kira zuwa gare mu gaba ɗaya, don Allah mu yi haƙuri mu koma zuwa ga Allah. Bahaushe yana wani karin magana ya ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau kan dutse ba zai hango ba. To ni bari in gyara karin maganar: abin da malami ya hango, wanda ba malami ba ko ina ya hau wallahi ba zai iya gano abin da ake ciki. Amma Bahaushe ya ce wanda aka mara ya hankali ya fi wanda aka haifa da hankali. Dangane da wannan, bari ɗauki wani tsari wanda aka fara fito da program ɗin tun zamanin General Ibrahim Badamasi Babangida. Shine a lokacin General Babangida yana shugaban ƙasa, ba ni mantawa, Jibril Ali yana ministan ilimi. Sai aka gano Filaninmu da ke riga ba su ilimi, ba ilimin boko, ba na addini. Sai suka kullo da wani tsari, aka ƙirƙiro nomadic education, don a je a yi islamiyya, a yi makarantar boko, a yi tsari yadda za a yi karantar da su. Allah ya nufa aka fara cin nasara akan tsarin da wasu suka biyo baya, sai aka wofintar da wannan tsari. Ita wannan gwamnati ta Janar Muhammadu Buhari, sai aka hango irin wannan abin da aka hango a baya. Sai aka je waje irin su Senegal, su Burkina Faso da sauran ƙasashen makwabta waɗanda ake rikici tsakanin makiyaya da manoma. Sai aka gano wani tsari da ake kira riga settlement, inda za a zo a keɓe Fulani a wani wuri, a shuka masu irin ciyawar da dabbobin suke buƙata, a zo a yi tanaji guri da za a koyar da ainihin Fulani addini, a yi masu makaranta, a yi masu masallaci, a yi makarantar islamiyya, a yi masu asibitin dabbobinsu, a yi masu asibiti nasu na kansu, a yi masu riga nasu kansu, a yi masu gurin da za su wasannin nishaɗinsu, a ainihin yi tafki inda dabbobinsu za su riƙa shan ruwa, a ainihin aje jami'an tsaro don kada wani ya zo ya auka masu, ya wani inji a can gefe wanda zai gyara nono na dabbobi, a yi fakejin nashi a fitar ana sayarwa, ga inji nan, ga mai yadda za a tace shi. Da aka kawo irin wannan ingantaccen tsari a wannan gwamnati, sai aka yi watsi da wannan tsari, aka ƙi ba da haɗin kai da goyon baya. Janar Babangida, a Janar Buhari ya sa a kawo wannan tsari nan arewa don a taimaka mana. To a ƙarshe 'yan kudu suka yaƙi wannan tsari, suka addinantar da wannan abu. Aka yi ta bi, aka yi ta bi, sai aka rusa wannan tsari gaba ɗaya. Wanda da Allah ya nufa an ci nasara kan wannan tsarin, to da rikicin da yake faruwa tsakanin makiyaya da manoma da an ƙare shi. Fulani da suke fitowa ana ba su bindigogi suna fashi da sauransu, da an ƙare da wannan matsalar. A ƙarshe aka ƙi ba tsarin haɗin kai da goyon baya. Yau ga shi Fulanin nan za ka ga an kama mutum ɗan fashi. Ɗan sanda ya tambaye shi, "Kana da ilimin boko?" Ce ba yi shi. "Kana da ilimin addini?" Ce ba yi shi. Amma ya iya sarrafa AK-47, ya iya sarrafa AK-49, ya iya sarrafa AA. An koya mashi wannan. Waye ya koya mai wannan? Ni a tawa fahimta, wallahu a'lam. Ni a tawa fahimtar, wallahu a'lam. Ni a tawa fahimtar, wallahu a'lam. Gwamnati ta koya mashi. Kamar yaya? Gwamnati ce za ta ba da sanarwa za a ɗau 'yan sanda 50,000 misali, ko sojoji 50,000, ko Air Force ko wani ɓangare. Sai an gama recruiting nasu wata 6 ko 9, sun iya harbi, sun iya rawar daji, sun iya komai, sun iya sabis ɗin bindiga su warware ta su haɗa. Bayan duk an koyar da su, sai gwamnati a ƙarshe sai ta ce mutum 10,000 zai, sai ta ware 10,000, sai a 40,000 a cikin ƙasa sun iya harbi, sun iya Ƙarshe su zama ainihin ɓata gari, 'yan ta'adda a cikin ƙawa. Ya koyar da